Yayi haka alaramma Allah ce zarni, rabu da ni kawai, banni, wa man khalaqatu wahida, ko da wanda na halice shi shi kadai, shi kadai ya zo duniya kuma ba shi da kwandala, haka ya zo duniya. Duk wanda ka gani a doron ƙasar nan, na rantse da Allah, ko ɗan kamfai ba shi da shi, haka ya zo duniyan nan. Ko ɗan kamfai ba shi da shi. Yana faɗowa ma ya damu uwar shi da kuka tun ba a je ko ina ba. Shi ne mawaƙi yake cewa waladatka ummuka yabna adamu bakiya wannasu haulaka yadhakuna surura. Yace fa amal li nafsika an takuna idza bakau fi yawmi mautika dahikan wa surura. Yace waladatka ummuka, mahaifiyarka ta haife ka ya kai dan adam, yabna adam, ya kai dan adam, bakiyan, kana ta tsala ihu, kana ta kuka, haka ka zo duniya. Wannasu haulaka yadhakuna sururan, mutane kuma dangin iya da na baba duk sun kewaye ka da kai da mamarka, suna ta dariya suna murna sun samu karuwa. Kai kana kukan ka shigo gidan bala'i, su kuma suna murna sun samu karuwa. Ina fata an fahimci magana. Duniya kenan, gidan masifa. Suka ce wannan shine dalilin kukan. Dan adam ya shigo duniya gidan da bai saba ba. Da yana cikin uwarsa a kwance lub, ba a ɗauke masa wuta, ba a ɗauke masa ruwa, ko ba haka ba ne? Ba abin da ake ɗauke masa, ba a cire masa subsidy, ba corona a cikin uwarshi. Ina fata an fahimta. Ba cashless policy, ko ba haka ba ne? Yana nan zaune lafiya a cikin mahaifiyar shi, duk abin da yake so Allah yana kawo mishi, ba shi da matsalar komai. Don haka yana durowa duniya sai fara ihu, la ilaha illallah, me ya kawo mu nan kuma? Shine ma'anar wannan kukan. Waladatka ummuka yabna adamu bakiya wannasu haulaka yadhakuna surura. Mutane suna kewaye, su kuma suna ta kyalkyale dariya suna murna, kai kana ihu, su suna murna. Yace to ga shawara zan baka, fa amal li nafsika, kai wa kanka aikin lahira. Wallahi kar ka yadda duniyar ta ruɗe ka. Me dalili? An takuna idza bakau fi yawmi mautika, ya zama lokacin da za su yi kuka idan ka mutu, yadhakuna surura, abin nan bahikan wasu rura, kai kuma kana dariya kana farin ciki. Kaga an yi akasi kenan. Ka zo duniya su suna dariya, kai kana me? Kuka. Za ka tafi lahira su suna kuka, kai kana me? Ya ce to haka ya kamata ya zama. Amma in ka kuskura ka zo duniya kana kuka, za ka tafi lahira ma kana me? Ya ce to lamari ya ɓaci. Jama'a, ya ɓaci ko bai ɓaci ba? Shi ne ma cikakken ɓacin lamari, na rantse da Allah. Tun da ake ɓacin lamari ma ba a taɓa yin ɓacin lamari irin wannan ba. A ce za ka tafi lahira kana kukan gamuwa da Allah, kana kukan za ka gamu da azaba, to lamari ya ɓaci. To fa wannan shine duk abin da muke ta magana, mu ji tsoron Allah dukanmu, wallahi mu gyara abubuwan da yake tsakaninmu da Allah. Kuma wallahi balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adira. Dan adam akan kansa shi mai basira ne, ya san meye ba daidai ba, ya san meye daidai. Na rantse da Allah, duk wanda ya ba daidai ba ya san ya ba daidai ba. Wanda duk ya riƙe hannun wata wacce ba matar shi ba ya taba ta, ya san cewa haramun ne, dan ba kanwar, ko ba haka ba ne? Ah, i gaskiya ne ko kanwarta ne? Hato don haka ya san ba abin nan ba ne. Me dalilin sa na kamata ko taɓa ta? Don haka duk wanda ya yi laifi ya san ya yi laifi. Ba wanda yake ba daidai ba wai yana da tunanin cewa wannan abin ba daidai ba ne. Wallahi tallahi, a cikin kaso 100 na zunuban da muke aikatawa, kaso 85 zuwa 90 mun san ba daidai ba ne. Ko baka taba jin aya a kai ba, ko baka taba buɗe littafi na Bukhari ko Muslim ko Tirmidhi ko Ibn Majah ka karanta hadisin ba, kana dai ji malamai suna cewa wannan abun ba daidai ba ne. To meye ne tunda ka ji an ce ba daidai ba ne, ka bari mana. Me bakan dami yake cewa aiki na sako ba tilas ba ne, haƙuri ake yi a zauna lafiya. Ko ba haka ba ne? Aiki na sako ba tilas ba ne, haƙuri ake yi a zauna lafiya. Duk abin da kai kake ga zuciyarka ba za ta iya amincewa ta bari ba sai ta aikata, kai fa ba kai kaɗai ne ɗan adam a doron ƙasar nan ba, ko ba kai kaɗai ne musulmi a doron ƙasar nan ba. Akwai ire-iren ka musulmi da yawa wanda suna sha'awar aikata abin amma suka haƙura saboda suna neman gyaran lahirarsu. Kai dan me yasa ba za ka haƙura ba? Duk.
Abin da kake gani yau a duniyan nan na sabo ko na laifi ko wani abu wanda ake yi wanda kai kana jin zuciyarka ta kasa dannewa sai ta aikata, to ka sani irinka sun fi dubu wane ɗari a duniyan nan, amma suka haƙura suka ƙetare dan suna so lahira su ta yi kyau. Kai dan me yasa ba za ka haƙura ba? Kuma yanzu don Allah, yanzu don Allah, yanzu ko biyan Allah muka yi ya yi mu ɗin nan, muƙaddara biyansa muka yi, ya kamata mu saba mishi? Muƙaddara ciniki muka yi da Allah, Allah nawa za mu baka ka yi mu? Ya ce ku ban tiriliyan ɗari ɗari kowa, kuma muka ɗauka muka bayar, kuma ya yi mu yanzu yadda kake jin kanka ɗin nan da yadda kake ganin kanka ɗin nan, yanzu don Allah ya dace ka saba mishi? Bai dace ba. Ballantana mai kaiwa Allah ya yi ka, me ka ba wa Allah? Duk abin da kake tunƙaho da shi a duniya wanda ɗan adam yake tunƙaho da shi, Allah baya buƙatar komai a ciki. Riga dai Allah baya son riga, kai ta sa rigunanka, kai ta wanki da guga, kana gogewa kana sakawa, ba ruwan Allah da rigar.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Ma uridu.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ban halicci mutum da aljani ba, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budu. Aljani da ɗan adam ba wanda na halitta don ya tara mun arziki ko don ya nemo mun kuɗi, bauta kawai na ce ai mun, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. In baka gane ba sai Allah ya sake cewa ma uridu minhum min rizqin, bana neman arziki a gurin ku, wa ma uridu an yut'imun, bana neman kayan abinci. In kai noma ka kai gidanka ka cinye, Allah baya buƙata, ba abin da zai yi da kayanka. Riga ka ɗinka riga ko ta nawa ce ka saka, Allah baya buƙatar ka kai masa yadi ko ka kai masa riga. Abin da yake so shine ka saka tare da bayinsa ka taimaka musu, shikenan. Shi dai mubasharatan baya buƙata. Duk nau'in abinci mai daɗi ka cinye, ba ruwan Allah da shi. Duk wata mota mai kyau ka hau ka saya ka hau, ba ruwan Allah. Abin da yake so kawai in ya ce yi ka yi, in ya ce kar ka yi kar ka yi, shikenan kawai, kun gama lafiya da Allah. To amma ina mun ki. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ɗan adam zaka ji yana cewa mali mali mali, dukiyata dukiyata dukiyata. Sai manzon Allah yake cewa wa hallaka min malika illa ma akalta fa afnaita. Yanzu da Allah a cikin dukiyarka me kake da shi na dukiya in ba abin da ka ci ka kasa yadda shi ba? Ko ba haka ba ne? Kamar yadda wani mai hikima yake cewa ma jawazal lisan natan, duk abin da ya wuce harshe to ya zama me? Ya zama kazanta. Daga ya wuce harshe to shikenan daɗinsa ya ƙare. Yanzu ka taɓa lura cewa duk wani abu mai daɗi iya harshenka ne kawai yake shaida daɗin? Cikinka kan sai dai ya kumbura shi. Ko ba haka ba ne akar makallahu? Iya harshen ne ke shaida daɗin abin, daga ya wuce nan to ya zama ma matsala kuma. Yanzu da za a ce ya wuce cikin sai a ce ba zai fita ba, matsala ya zama ma ko alheri? Matsala ne a ce ba zai fita ba. Kuma a lokacin da ka tashi fitar da hida za a ce ka ɗauka ka sake mayarwa fa a cikin ka ya fito. Ai kaga ba matsala, ai ba matsala in aka ce ka ɗauka ka sake mayarwa ina? Oh, akwai matsala? Ok. Ka gani? So saboda haka ba abin da Allah ke buƙata illa a bauta mishi, abin da ya ce a yi a yi, abin da ya hana a hannu. Na rantse da Allah duk wanda ya samu wannan to ya gama morewa, ya kuma gama samun tagomashin Allah. Da haka manzo Allah ya ce me dukiyar taka da kake ta cewa dukiyata dukiyata in ba abin da ka ci ka kasa yadda shi ba? Aw labista fa ablaita, ko kuma ka sanya ka tsofar da hiyar diddige ya ɓaɓɓalle ya faffashe ya yayyage ka cire ka jefar.
Aw tasaddaqta fa amdaita, ko kuma kai sadaka aka ajiye maka a lahira. Sai manzon Allah ya ce wa ma siwa zalika fa zahibun wa tarikuhu lin nasi. Duk abin da ya saba waɗannan abubuwan guda uku, abin hira, annabi ya ce duk abin da ya wuce wannan to sai dai ka tafi ka bar shi wa magada su yi abin da suka ga dama da shi. Kuma wallahi haka ne, dan maganar manzon Allah ba za ta tashi ba, ko ba haka ba ne? To ashe mai wayo da dabara shi yake bin ka'idar rayuwa a hankali, kada ya gaggawa, kada kuma ya bari wannan duniya ta jawo masa matsala, ta jawo masa matsala. Don haka wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'ayaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'ayuhum mashkura. Kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahdhura. An gane magana da kyau ko?